الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙaji da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mu jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Muna karatu a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ta'ala shi masa gobe da rahma, da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna don su a makoman. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawar Allah ta'ala ma'aji cikin wannan sura mai albarka, aya ta 27. A yau muna 23 ga watan 8, 2024, wanda ya daidai ga 18 ga watan Safar 1446. Zama na shida a fara wannan karatu na biyar a wannan sura. Muna gabatar da wannan karatu daga masallacin yau ta kanakal ko? Kasan mu kawai ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana mamakin yadda ɗan adam ka butulce ma Allah, ya kafirce ma Allah, ya ƙi bautarsa, tare da tsayuwar dalilai da hujjoji waɗanda hissan wa ma'anan yana nuna akwai mai tafiyar da wannan duniya, kuma shine Allah macancancin bauta shi kaɗai. Allah ya ba mu ikon bauta masa. Mallace summa wajjaha su'alu tawbihin, sannan Allah ya kaɗa tambaya ta ƙyace wal inkar da musu lil ladina yakfuruna billahi, ga masu kafirce ma Allah, wala tadabbaruna ayatihi, ba su lura da ayoyin Allah kauniya, ba su dibi fi anfusihim kanka. In ka dibi kanka, kai ka san tsara ma wannan rayuwar da gaɓoɓin da a jikinka da aje ma gaba inda take, lalle akwai mai kula da wannan aikin. Ba haka ɗai kawai Ɗaya ka samu kanka ba mutum kuma da ƙafafu da hannuwa da baki da hanci, lalle akwai mai kula da wannan tasarrufi. Wala fil kaun, haka ba su lura da kaun, yanayin duniya, alladhi yuhidu bihim, wanda ya kewaye su. A cikin duniya kullum kana kallo, kana kallon abubuwan da ka ƙara tabbata ma akwai makagin waga duniya. Yana ƙara tabbata ma lallai kai bawa kake, kana da buƙatuwa ga ubangijin da ya kamata ka wa bautar aikin da aka kawo ka. Faƙala Allah ce kaifa takfuruna billah ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, me yasa kuke kafirce ma Allah? Allah na mamakin ku ta yadda ku kafirce ma Allah. Fala tadabbaruna ayatihi, ba ku lura da ayoyin Allah. Wa qad kuntum awatan, can da kuna matattu, ba matattu na mutuwa ba, matattu na babu, kuna matattu bil adam, ba ku duk duniya ba ku, ba a yi ku ba. Ko ɗiba ne da sahi na ce shekara 100 da suka gabata, duk wanda a masallacin gaba ba shiya ban ɗiba na ban aza ko wanda na kaɗa ba, kowa ba shi kuma ba shi bai zo ba. To amma fa haya kuma sai Allah ya raya ku fi arhami, a cikin mahaifar iyayenku, tun kuna ɗigon mani har kuka fara motsawa, har kuka fara kai a gahi an aihewa ne. Sanda an ka aihe ka da innaka na ƙeta ta aje ka ta barka da wannan yanar da aka haihuwa jariri da ita, ita ɗaya tana kashe ka. Amma aka sanya ma soyayya ta uwa, da tsumma na faɗo ma cikin ɗaki a tsara kowa haƙi zuwa ganinka, ana wayo gari wannan tsumman sun kashe ka. Amma Allah ya baka damar rayuwa ka kai inda ka kai a yau. Bayan ya raya ku a cikin mahaifa wa duniya, kuma ya raya ku a cikin wannan duniya bin nafkin ruhi fikum, da busa muku rayuwa, su mai mituku. Bayan kun ƙara zaman wannan rayuwa ta duniya, sannan Allah zai kashe ku ya ɗibi rayukanku inda intihai ajalikum, lokacin da ajalinku ya ƙare. Ba sai ka yadda ba, kar ma ka yadda mutuwa za ka yi. Kowa da mai yadda da mara yadda ya da za a mutuwa. Wani ma na ko magana mutuwa bai son a yi mai, wai kana bakan magana. Abi kada annabi ya ce ku yawa tunawa da ita. To akwai ran da duniya ka ta ƙare, gabas da yamma baka da ruwan sha, za ka bar wannan duniya. To kai lura da wannan aiki. Sun mai kuma sannan tayar da ku za shi bil ba'ath, da tashi ranar kiyama. In mun tashi ranar kiyama, summa ilaihi turja'una, sannan za a mai da kowa a wajen Allah, da mai aikin ƙwarai da mai mummunan aiki. Turadduna ba'da al-ba'th, za a mai da kowa bayan Allah, bayan tashin kiyama inda Allah. Fa yujazikum bi amalikum, ya sa kan ka muku da ayyukanku. Wanda ya aiki na gari ya ga sakayya ta ƙwarai, Allah ka samu cikin su. Wanda ya mummunan aiki ya ga mummunan sakamako, Allah shi kare mu. Don haka in dan adam ya kalla ga waɗannan abubuwa, yana tabbata mai nutsuwa tai ba macancanci da dacewa a bauta masu Allah. Wa yumkinu an yakuna su'alu litta'ajjub, mallace yana yiwa ba tambayar inkarta ba, tambaya ta mamaki. Allah yana mamaki min kufrihim ma alqiyamul burhan, ta yadda mutane ga kafirce ma Allah ta da gatsayen hujjoji da dalilai masu tabbata cancantar bautar Allah. Sun mazakara min ayatil kaunil dalata ala wujudi sani'iha, sannan Allah ya ambata mana ayoyi masu nunawa na yanayin duniya, masu nunawa ga samuwar wanda ya tafiyar da wannan duniya da samar da ita. Wa huwa Allahul madalubul imanuhum bihi, shine Allah wanda ake neman ku yi imani da shi. Allah ka ba mu imani. Faqala, Allah ya ce:
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana ƙarshen aiki ne da ya samu wannan duniya baki ɗaya da abin da ke cikinta, sannan da bayyana mana Allah masani na ga komai. Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi yayi abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya. Duk abin da a ƙasa a yi shi da ɗan adam. Ko me ka gani, raƙumi, doki, jaki, mota, jirgin sama, kayan ɗan adam na, don ɗan adam dama an kawo shi na don ya zan halifar Allah. Don haka duk abin da a cikin ƙasa na ɗan adam na aka kawo muku shi ya dan ya tanye ku ɗawainiyar zaman duniya cikin natsuwa. Wa ma fiha, da abin da ke cikin ƙasa jami'an baki ɗaya, litantafi'u bihi wa ta'abbiru, don ku amfani da waɗannan aba ku yi lura da ƙarfin iko Allah. Sun mastawa ila sama. Al-istiwa'i a wajen malamai yana da fasara uku. Mallan Allah ya saka mai da alkhairi ya fasara istiwa'i na nan ga da fasara ala, Allah shi mai rahama. Wannan fasara kuskure ce. Malamai suka ce istiwa'i idan ya ta'addiya da ala, to shi ka ɗaukar irtifa'u wastiwa, to haka Allah da jitar Allah. Amma in istiwa'i ya ta'addiya da ila kamar irin wannan, shina nuhin Allah ya yi nuhi ko qasdu wal murad. Amma in istiwa'i ya ta'addiya da kai ne, to shi kuma yana niyyar bulugu shay'i wa tamami. Allah ta'ala ya sa mu gane. To malla ya ce sun mastawa, Allah ta sun mastawa ila sama, ai ala malla ce ya ɗaukaka wartafa ilaihi istawa'un yaliqu bihi. Malla ya fassara wannan istiwa'i da ma'ana ala, ya ce ɗaukaka ta dace da girman Allah. Wa sawahunna, Allah ya daidaita waɗannan samai. Ad-damir yarju ila sama, shi wannan lamiri na sawahunna, wannan lamiri yana komawa zuwa ga samai don su a amato na kusa. Li'annaha fil ma'ana al-jam'i al-aliyatin ilayhi, ji jam'in da ke komawa zuwa gare. Ai sayyaraha kama fil ayati al-ukhra, Allah ya kasance sama bakwai kamar yadda zo a cikin wata ayar ban faqadahunna sab'a samawat. Allah ya hukunta su samai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah ga komai masani na, mujmulan dunkule wa tafsilan da ɗai ɗai. Wa ja'ala adada samawati sab'an, Allah ya saka adadin gidan samai guda bakwai. Wa min al-ardi mithluhunna, kuma haka ya saka adadin ƙasai misalin sama. Mallaci to wannan al'amarin sama bakwai ƙasa bakwai, amrin yujibul imani bi, al'amari na wanda ya wajaba ga musulmi shi imani. Wal ilmin, kuma wani ilimi na lam yasal ilaihi al-madarik al-bashar, binciken dan adam bai kai gare ba. Ba yanda za kai ka gano ya sama take, sai dai abin da an ga gaya maka. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da za a ɗauki wannan sama kasa bakwai a saka cikin sama guda, kamar ka ƙara dinaraina a cikin falalan daji. In ka ɗauki sama ta biyu ka kaɗa cikin ta ɗaya, ta biyu cikin ta biyu haka. In ka kaɗa ta uku, ta biyu cikin ta uku haka. In ka kaɗa ta uku cikin ta huɗu haka, haka har zuwa sama. To wanga ɗan adam in kowa ga sama da yake cikin ta ya kewaye da sani, yana dai na bincike ga abin da yake akwai inda ɗan adam bai iya kai can da bincikensa da kai. Malla ya ce amma wa nazaru fiha, in ka dibi sama da amincin da gare ta da ƙasa da abin da Allah ya tanada mata, to wannan al'amari in ka kalle yujibul imanu bi khaliqiha, yana wajabta ma yin imani da wanda ya kage waɗannan samai. Allah ka ba mu imani na gari. Wa ba'da zakar ayatin lahi fil kauni, bayan Allah ya ambata mana ayoyin Allah na da yanayin duniya, mimma yujibul imani bi sani'in, wanda ka wajabta mana yin imani da makagin sama, nabbahar nasa, sai Allah yake faɗakar da mutane ila ma an ama bihi alaihim, ga abin da ya musu da ni'ima, min awwal bidayatin, tun farkon samuwarsu. Wa tadhakkurun ni'imata, tuna ma da ni'ima a ce an yi ma kaza, musamman ga Allah, yujibu shukru ala mun'amin alaihim lil mun'imin, yana wajabta godiya ga wanda an kawa ni'ima ga bisa ga wanda ya mai ni'ima. Allah ya tuna mana irin yadda ya kama wannan duniya da abubuwan da ke ciki, to yana gwada wajabta mana mu gode ma Allah ga irin zaɓen da Allah ya mana. Allah ta'ala ya ce
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Na'am.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tunatar ma ɗan adam farkon kawo shi wannan duniya da abin da Allah ya kawo shi akai ne. A wannan duniya an fara yin aljannu da mala'iku, aka kawo aljannu a duniya suka zauna, suka kama ta'addanci da fasadi da barna iri-iri. Daga baya sai Allah ya ɗauko mai koro mala'iku, suka kashe mala'iku a aljannun da ke duniya, suka gargada na gargadawa, wasu suka faɗa ranguna da tun dai aka bar duniya hanko. Shi ɗan na ɗan ƙanƙane aka suka je da shi sama, sai ta cikin mala'iku. Bayan tsawon zamani sai Allah yake cewa kuma zai sake tayar da duniya da wata halifa ta daban. To sannan mala'iku ga abin da ya faru ga Banu Jan da suka fara kai kokensu ga Allah. In dai aka ce wannan mukami a ce an baka halifa ta Allah, to in dai haka nasu dace a ba, don su ba saban Allah. Don haka son wannan abin sai kama su gibda. Sai Allah yake gaya musu dalili. Idan Allah yake ce mana wa idh qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna sanda ubangijin ka ce mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka halifa ta a cikin ƙasa, ya khalifni fi tanfiz ahkami, zan sanya halifa ta wanda zai zan halifa ta ga zartar da hukunce hukunci. Wa huwa Adamu abul bashar, shine annabi Adamu uban mutane. Wannan cewa dan adam shine halifar Allah, ashe ba mamaki ko wani irin hikima da dabara an haka dan adam yayi, domin yana halifancin wanda a asalin hikimar shine Allah. Abin mamaki a ce ga raƙumi ce ya hayo mutum, amma bayan mamaki dan adam a ce ga raƙumi mutum ya jami raƙumi ya hayo shi. A ga mutum a ce jaki ga can jaja ya mota, abin mamaki ne. Amma jirgin sama da waye da waye da kaga yana yawo, ka san wanda tuka shi wani na dan adam ne, don shi dan adam halifar Allah ne. Don haka sai Allah ya ce zan kawo shi wannan ya zama halifa ta, ya kula da zartar da hukumce-hukumce da a cikin ƙasa ta da dokoki. Qalul mala'ikatu, sai mala'iku suka ce yas'aluna an hikimati lamma arafu anna al-khalifata huwa Adam. Sai suna tambaya da suka gane cewa dai wannan halifancin ba su za a ba, annabi Adamu na za a kawo a idan halifa shi zuriya ta yi. Suke tambaya to menene hikimar wanda za a kawo ya yi barna ga su da ba sabon Allah? Suka ce a taj'aluna fiha man yasudu fiha, yanzu Allah za ka saka wanda zai barna a cikin wannan ƙasa bil ma'asi sabon Allah, wa yasfiku dima, ya dora zubar da jinnai. Dan adam baka shan rada, barna ga ta nan ta zama mana ruwan dare, kuma zubar da jini ya zama mana ruwan dare. Abinda an ka ce za mu yi fa in mun ka zo ga yana muna yi. Allah ka shirya muna al'umma. Yuriku haka ma fa'alal banu jahal, su ɗora zubar da jinin ɗan uwansu kamar yadda banu jahal suka yi, wa kanu fi hasana suka zama a cikin duniya. Falamma afsadu, da banu jahal suka yi barna fiha a cikin duniya, wa safaku dima, suka zubar da jinnan ƴan uwansu, fi ma bainahum a tsakaninsu, arsalallahu ilaihi mala'ikata, sai Allah ya tura mala'iku, fadaruhum suka kora su illa jazair zuwa ga tuddai wal jabal duwatsuna. Wa nahnu nusabbihu, alhali Allah mu tasbihi maka maka mutalabbisina bihamdika, muna ma tasbihi muna gode maka Allah. In akwai wanda ya dace akai ga wanga muqami to mu ya kamata na qulu kullum abin da muka cewa subhanaka allahumma bihamdika, subhanaka allahumma bihamdika.
Wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ga duk abin da bai dace da kai ba. Zahuka amma la yaliqu bika, muna tsarkake abin da dace da kai ba. Wace wallamun mu'addiyatu lil fi'li kai, shi wannan lamun da aka sa na ta'alili na lamun kai, ai kaifi kai nusabbihuka, dan mu zama masu tasbihi gare ka, fi yusabbihu lillah wa nahnu ahaqqu bi istiqlafi. In dai a cancanta na aka magana, Allah mu muka dace da akai mu halifar ka a ƙasa. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce musu inni a'lamu wa la ta'lamun, ni ne san abin da ku sani ba, saboda ku mala'iku an yi ku dukkanin ku ba mai saba ma Allah, babu maza babu mata, siffata ta wadda Allah ya yi ta da kansa ya barta kuma da ya so. Ba a ganewa an mai da'a cikin kuma amara da'a. Min maslahata fi istikhlaf al-adam, ni nisan maslaha da ke cikin halifata da annabi Adam, min ja'ali salih lit-ta'lim, domin zuriya tai suna karɓar ilimi. In an sa su aji aka ba su karatu suna ganewa su fahimta kuma su ɗauki wannan darasin. Da aka ba ka jan aji ga aji can ana karda karnu ko jakai ko tumaki ko awaki, amma ana sa aji a sa dan adam don shi karɓar me ilimi. Kuma wannan shi ne asalin ubanmu. Ubanmu ya gagara, ya ɗaukaka, ya zamo abin shawa gaban mala'iku. Dalilin mi? Dalilin ilimi. Don haka asalin ɗan adam babu jahili sai wanda ya wuta da kai ne zuwa makaranta. Amma duk wanda ya je makaranta zai samu gwargwadon abin da Allah ya zo samu. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na sa bai sani ba na masala da ke cikin sanya Adamu ya zamo halifa, domin min ja'alihi salihan litta'lim, domin yana ɗaukar karantarwa, wa qabulul ilmi, yana karɓar ilimi, wa amal bihi, yana yi aiki da shiya. Fa inna fi dhurriyyatihi mudi'in, cikin zuriya annabi Adamu za a sami da'a, Allah ka sa mu cikin su. Wal asi, za a sami sabon Allah, Allah shi kare mu. Fa yadhharu adl bainahum, to yayin da aka samu mutane biyu, wannan nagari wannan mummuna, aka ce kazan alƙali na za a gane za ka yi adalci. Amma in kowa nagari na, to me za ka iya kowa? In kowa ɗan ɓangaren na, ko me za ka iya kowa? Sai dai a rubuta. Amma sai Allah ya sa cikin mu akwai masu da'a ga Allah, akwai masu saba ma Allah. Faqalu, da mala'iku suka ji dai magana dai ba magana canzawa ta kawo su halifar ƙasa, su suka ɗora ta faɗa magana cikin ransu, suka ce to ko dai ana kawo a kawo, amma lan ya khaliqu rabbana khalqan akramu alaihi minna, ubangijin bai taɓa wata halitta ba wata mafi girma kamar mu, wala a'lam, kuma ba a taɓa wata halitta mai ilimi da mu ba. Don me? Li sabqina lahu, don komai ya to bayan mai taho, mun ga abin da bai gani, wa ru'yatina ma lam yarahu, mun ga abin da bai gani ba. Don haka ba wata halitta da za a kawo wata kai mu. Fa khalaqa Allah ta'ala Adam, Allah ya halitta annabi Adam min adimil ard, daga yinkun ƙasa, ai wajen fuskar ƙasa, bi an gaba da min haƙa zatin, ya kalbe ya ɗibi da wani jimki na ƙasa, min jami alwaniha, da dukkan launukan ƙasa, wa ujinat bil miyahi mukhtalifa, aka haɗa waɗannan ƙasa ɗin mai nau'uka daban-daban da kuma ruwa masu nau'uka iri daban-daban. Wa sawwahu, Allah ya daidaita annabi Adam, wa nafaha fihi ruha, ya busa mai rai, wa sara haiwanan, sai dan mai motsi hasisa mai motsawa, ba da an kana jami'in, bayan da ina sandarari. To yanzu mala'iku sun ce sun kowa ilimi. Ga annabi Adamu an yi sabo halitta, ƙanƙanuwar halitta ga girman mala'iku, kuma Allah yana son yanzu ai test, ai jarabawa. Sai Allah ya ce musu:
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ga annabi Adamu alaihi salam, ga taron mala'iku ɗira-ɗira, su ko suna kallo.
Wa allama al-adama asma'a, Allah ya tattara mu ilimi sanin abubuwa cikakken su kullaha. Wannan asma malamai suna da saɓani, wasu ka ce lughat, yarukan duniya duka Allah ya tara mai su, wasu ka ce musammiyat, wasu abubuwa na amfani na duniya. Ila ayi halin, Allah da ya sanar da annabi Adam wani ilimin da bai ba mala'iku ba. Asma'ul musammiyat kullaha, zawatun mahuzatuka wal ma'ani da masu ma'ana, haƙira manya manya wa haƙira da kankana. Bi an alqafi qalbihi ilmaha, Allah ya tusa ilimin wannan abu ga annabi Adamu, ba shiga aji yanzu dai Allah ya mai sai cikakken mallami. Su ma'aradahu, sannan Allah ya ce to a zo a gano cewa tun da kun ce ku da halifanci kun kowa ilimi, a zo a gani. Almusammiyatu aka gita su, wa fi tagalibul uqala, nan sai aka rinjayar da masu hankali, aka ce a aradahum don rinjayar da masu hankali, aka gita waɗannan abubuwa alal mala'ikati gaban mala'iku. Fa qala lahum tabkitan, Allah ya ce musu basa ga tsaye wa ikhtibaran da jarrabawa, an bi uni bi asma'i haula'i. Yanzu in kuna da ilimi kuka san halifancin duniya, ga waɗanda abubuwa ku faɗe su sai halifanci zan naku musammiyatin. In kuntum sadiqin, inda warku gaskiya ta cewa ku kuka cancanta don ku kowa ilimi kun san abin da kowa bai sani ba. Fi anni la akhluqu alam, kun ce ni ban halicci wanda mafi sani irin ku minku irin ku ba, wa annakum ahaqqu bil khilafa, ku ku cancanci a baku halifanci. Wa jawab ash-shart dalla alaihi ma qablahu, jawab sharɗi abin da gabace sa, in kuna da sani to ku faɗa mana. Ga mala'iku tsaitsaye, wai ka gane ba yawan shekaru a karatu ba, ba menene aka ilimi ba, wanda ya je ya sani, wanda Allah ya bai gane. Shi na daga cikin abin da ka ɗiban mu a yau, Allah ya ɗaga wani yaro ya zo ce maka kaza, ce yaushe an kai ka, ko da an kai ina sallah, ba kana sallah ba amma da kuskure ka yanta ba. Ni ko da aihuwa ta ta da koya. Shi ko addini ana gane ina da baɗa ba da tsufa ba. Don ka shekara 100 sau 100 baka je makaranta ba, baka tashi daga inda kake. Wanda an ka haihuwa yau shi ne makaranta, kuma ko duniya ai ka gani tun aihuwa ka kana kasuwa, ko da an ka yaro kana kasuwa, kai ko da an ka haihuwa wani yaro kana kasuwa. Yanzu finta ka ji an ce biliyoyi gare, in yanzu baka yan 10,000, 20, 50, 100 na zakka, ya ce yaron ga albarka gare tun da naira ta ba. Amma inda aya ta ce ya saƙon ya gare, wanda ai sallah ta ce a'udhu billahi min shaitanir shi kashi ka sake min wa'azin nan kawai din banza da yi. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم
qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Da Allah ya gita waɗannan abubuwa gaban mala'iku ba irin kana ba, kasa ɗan adam sagon ya bai da bai sani ba, kaddama jidali bai gane ba, kuma bai da bai gane ba. Sun ka ce shi ita duniya mutum huɗu a cikinta, amma ɗan ba ne shi a na ƙarshe. Akwai malami ya san kuma malami na ya karanta, ya yarda da ya karanta, yana kimantawa shi aikata abin da ya sani, to wannan abin koyi da shi na a shari'a. Akwai malami bai san malami na ba, gahi da ilimi, hijama aya, hijama hadisi, ko ina yana hasara maka, amma shi daban aiki ne daban. To wannan abin tsoro na, dan in kai riko da shi kai ci aiko malam wani ya ce, to wallahi zai kada kauta. Bala'i na cikin al'umma. Akwai wanda bai sani ba, ya yadda bai sani ba, shi bai sani ba kuma ya bai sani ba. Idan ka ɗora hannu ne ka faɗa mai, zai ce a hoto na gane, na gane, na gode, alsakar alheri. Yana iya tambaya, shi na karɓar gyara, saboda mi ya yadda bai sani ba. To ɗan ba ne kuma shi mun ka hewa yau, ya hankuri, Yan boko kuma kowa matsala. Wai shi dokta na ko farfesa na injiniyarin, ai injiniyarin shi alimin addini. In ana magana jahilci, wanda ya san addini aka magana, wallahi boko da kai da yan daudau da ɗauki, da farfesa ɗin daudau, da farfesa ɗin ƙosai, da farfesa ɗin economy da biology da chemistry, duka farfesa na hidimar duniya, babu wanda a jahili a malami, duk jahilai na. To hakan da ka damun ɗan boko, tunda yana yan rubutawa da karantawa, wai shi ba jahili na ba, wai digiri gare ɗan hauka. Wallahi je kai karatu, jahili tsintsa kai ababba. To wanda bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba, to ya kowa matsala. Za ga wani yan bokon ga ta jira suwa suna faɗin kalmar da mutum ma in faɗi ta, wallahi da ilimi ne ya zan kahiri. Amma sai ya kama ta tara, to ai demokuraɗiyya ba addini ta ba. Musulunci komai addini na musulmi, komi musulmi addini na, ba inda babu addininsa, ba inda addini ce je kai son ranka ka aji. Ka dai ce demokuraɗiyya tsari na wanda ya saba ma addini, amma kai musulmi ka shiga don kawo addini aiki. In ka shiga don baɗin naira, wallahi ɗan wuta kake, kuma shi na haka mahiyanku. Ka je na don ka kawo gyara, kawo musulunci aiki, ka wakilci al'ummarka. Kuma in Allah ya baka sa'a, za kalla gunkin nan na cikin majalisa, a dawo majalisar musulmi. Yau shi aka ce majalisa wai akwai wani abin bauta da kuka huta ma, sai ka ji a ta kaya kaya, eh to ai ita wa gaido demokuraɗiyya, ai ba awa shugabanni ta waye, to shugaba kahiri. Allah ya gyara muku shugabanninku, Allah ya kawo mana gyara. To dan boko in bai san addini ba, sai ya ɗauki kalmomi yana ta faɗa idan ga dama. To mun gama addini da siyasa, a'a ka asako, a'a kai dai inda ya magana ka inda ka sani addini ko ina akwai shi. To sai ya ɗora guessing da tunani ne, wai shine ilimi. Wannan haukata ba ko ilimi na ba, haukata. Allah ta'ala ya samu gane. Ga mala'iku an tsaye da su, ga annabi Adamu shi kadai halitta guda. Qalu, da ganin haka suka ce subhanaka, mu ba mu da ja Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Nan zo haka laka, muna tsallake ka an itarada alaika wa muna magita ma ina mu ina jaya da kai a la ilma lana, da dai ba mu da ilimi, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar mu iyaku, wanga ko baka sanar mu shi ba. Innaka anta, innaka kai, anta kuma kai din, tawkidul likafir, ita anta tawkid ga wancan kai din Allah dai alimun, kai an masani, hakimi mai hikima, alladhi la yakhruju shay'un an ilmihi, wanda ba abin da ka fita ga sani ne. Ya da'ul ashiya'a fi mawadi'iha li hikmatihi, yana dora abubuwa inda suka dace don hikimarsa. Mala'iku sun ba da gari ko sai uban mu annabi Adamu Allah ce mishi:
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Mala'iku sun kasa sun ba da gari ga annabi Adam, kuma Allah ya mai da tambaya ga annabi Adam alaihi salam. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce ya Adam, anbi'uhum bi asma'i haula'i, yanzu kai kan ga mu mala'iku me waɗanga abubuwa musammiyatu waɗannan abubuwa. Fa samma kulli shay'in bi ismihi. Annabi ya attashi Adam ya miƙe da ya ambata ma komai me sunansa, wa zakara hikimatahu, kuma ya ambaci hikimatai allati khuliqa laha, wadda an kaji sa, wanga kaza na kuma za a yi kaza da shi, wanga kaza na ga amfanin sa ga al'umma, wanga kaza na ga komai ya bayar. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, mala'iku suna kallo yaro ya miƙe tsaye tsaf, ya darje, ya faɗi abin da ya dace, kuma ga ka turuturu kuna dibi su fa bai amfani ba. Qala, sai Allah ci ta'ala, alam aqul lakum, ashe ba ni ne ni gaya muku ba, inni alamul ghaiba samawati wal ard, asirin sammai da ƙasai yana gare ni, ma gaba fihi ma, abin da ya bayu gare su, kuma wa alam ma tubduna, na san abin da kun ka bayyana, ma tazaharuna min umurikum, abin da kun ka bayyana na al'amarinku, min haqa daga cikin abin da kuka bayyana kuna cewa ataj'alu fiha man yasuku, Allah za ka sa wanda ka barna, har zuwa ƙarshe.
Wa ma kuntum takatumuna, na san kuma akwai magana ba ku faɗi ga hili ba. Tasarruna fiha, wanda kuke asarta ta. Wa min dalika qawlukum, cikin abin da kuka ga ta, lan ya khalaqa rabbana akramu alaihi minna wala a'lamu, kuka ce Allah bai taɓa halitta ta kai mu girma ba da kuma masaniya irin mu. Wa inna hadha tanbihun li bani adam, mallan ya ce wannan magana akwai faɗakarwa ga ɗan adam. Wa fadalahu, da falalar da Allah ya wa ɗan adam, inna ma huwa bil ilm, ya samu wannan matsayi da babba abin koyi abin ɗaukaka dan ilimi, allazi bi ikhtara Allahu abahu, da wannan ilimi na Allah ya zaɓi uban mu annabi Adam al khilafata ga halifanci alal ardi ga ƙasa. Wa ma kauni anna abna'ihi, tare da Allah ya san ƴaƴanai yasfikuna za su yafsudu sai barna fi a cikin ƙasa, wa yasfikuna dima, su zubar da jinai. Wa lam yaj'al khilafata lil mala'ika, duk da wannan amma Allah bai ba da halifanci ga mala'iku ba. Ma annahum ta cewa su mala'iku la yasuna Allah, ba su saba ma Allah, wa yusabbihuna bihamdihi, suna tasbihi da godiya ga Allah, wa yuqaddisuna lahu, suna tsarkake Allah ga duk abin da bai dace ba. Amma da wannan da girman da aikin da ibadar Allah ya daga annabi Adamu don ilimi. Da haka ɗiyan annabi Adamu ku je ku yi ilimi, ku san yadda ku bauta Allah. Ba abota Allah da yadda na dace ko da nika so ko da na gaske ana yi ko yadda na jiya ko yadda na kakanmu na yi, ni haka na naka to ni haka na iya haka zani ba haka iya ba, je koya wallahi. In ba kai annabi ba ka tilala ka sha kashi saboda ba kai Allah sallallahu alaihi ko guda ba. Allah ta'ala ya samu gani. Thumma zakara fi ma yati qissatu sujudil mala'ika lil adamu takriman. Sannan abin da ke zuwa Allah yake ambata mana kissa annabi a kissar sujudan mala'iku ga annabi Adamu don girmamawa gare. Wa iba'u iblisa, da kangara shaitan mala'antacce ɗi babban albarka. Wa qissatu sujudil mala'ika an yasjudu lahu, sai sujada ga annabi Adam. Wa ma rataba min zalika in insar abna'il adam, da abin da bai biyo bayan wanga na gargaɗi ga ɗayan annabi Adamu a dubuhum ga maƙiyanku, shi shaidan ga da kun ka gani maƙiyan ku na maƙiyan ubanku, aladun aladudun mai tsananin kiyayya, wa tahzirihim da tsokar abin nan gargaɗi da tsoratarwa, an ya taɓa dariƙa ku kasu ba hanyar shaidan alladhi inna ma yaqsidu bihi igwa'ihim, domin abin da shaidan ya kaso shi rudar da kowa li adawatihi, don adawa da agare da kowa al asaliya ta asali bainahu wa bainakum, tsakanin shaidan da kowa kuna da kiyayya tun daga ubanku. Allah ya gaya mana shaidan makiyin ubanmu na makiyin mana, babu rufa rufa in ka bi shaidan da san ranka Allah ya bai koyi ba. Allah ka tsirce mu ga yaƙin gabawa. Fa qala ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma'aikin sai yake cewa
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ambata mana ya ce wa idh qulna lil mala'ika, Allah ya ce ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sanda mun ga ce taron mala'iku, wa min bainihim iblis, tare cikin gayyar da akwai shaitan, amma walaysa minhum, shi ba mala'ika ba ne, wa kana min aljinni, shi shaitan aljanina, fatanawalahu al'amru, sai al'amari umurni ya shahe shi tunda an ce gaba ɗaya ku sujada. Allah ya ce isjudu li adam, ku je kuwa annabi Adam sujada, sujudu tahiyya wal intiha wal inhina'i, gaisuwa ta sujada ta gaisuwa da tankwarawa, bi amrillahi, da umarnin Allah, fa hiya ibadatu lahum, mala'iku suwa annabi Adam mala'iku sujada wannan lokaci bauta Allah ta son kai. Yana cikin abin da aka kurakuran waɗansu sai su ce ka ce ba a sujada, to ga mala'iku sun wa annabi Adam sujada. Wa ya ce mala'iku su wa annabi Adam sujada? Kai ma in Allah ce wa ba ba shi kin ya zan hujja sai ka zo ka yi, amma ina aya ina hadisi babu ita. Annabi ya aika a Mu'az bin Jabal zuwa Yaman, ya je iska ana girman manyan sai an yi sujada. Da dawa ta sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana hitowa ce in akwai wani mutum duniya ashe manzon Allah ya dace. Manzon Allah na hitowa sai kai ƙasa ya gurfana. Annabi ya riga su ce ya Mu'az, na ka samu wagga?
Yace Ma'azu, manzon Allah, inda ka tura ni ga ana wa manya wa ga sujada. Nace to duk duniya ba mai girman da kamata wa ita ba kai ba. Yace ya Mu'azu, ai bai halitta wani durƙusa ma wani, da yana halitta da na ce mace ta wa mijinta. In ba wa manzon Allah ba, kai awa. Da sai na nan da yawa wa'anda suka zo game da hana a durƙusa ga mota. Dan Fodiyo, Allah shi masa rahama, a cikin littafinsa abin nan Wasiqatul Ikhwani, a ƙarshen sa ya kawo irin wannan tunƙwarawa ga wani katan kwara ɗaya ce biɗa ta muharrama, in ya wuce nan shirka ta. Haka cikin littafinsa Nuru Albab ya ambaci haka, haka cikin littafinsa Ya Usunna ya ambata haka. Amma duk wanga wai sai ka ce yan izala sun ba san girman mutane ba. To shi Dan Fodiyo haɗa kai da yan izala, ashe shi ma bai san girman mutane ba kenan ko? Wannan abin da a shari'a a rubuta shi a abin da aka aike shi, ba abin da ka gada ba ko abin da ka son aima ba. Allah ta'ala ya samu gane. Ibada ana yin tana daga ciratowa a Qur'ani da sunnan manzon Allah. Ba ibada ni na ga gani na, a baka da gani ba duhu ba. Wa sujudu ikhwati Yusuf, sujada ƴan uwan Yusuf da suka lahu garai, inna ma hiya bil adatin, al'ada su ta wancan lokaci suna sujada ga manya, wala ithmu alaihim fiha, su ba su da laifi ga sanda suka yi wannan, in lam yakun hunaka nahyu anha, don wannan lokaci babu hani daga Allah kada su yi. Amma falamma ja al-islam, da addini ya zo, abdala zalika, ya rusa kowace irin gaisuwa, bis salamin, da gaisuwa da sallama. Wala yajuzu li ahadin an yuhani li ahadin, bai halitta ga wani ya tankwara ma wani fi tahiyati, don gaisuwa, li nahahi sallallahu alaihi wasallam an zalika bi itlaqin, don hanin manzon Allah daga kai tsaye, bai toge bai ce banda suwa ne, babu mai girma, babu mai matsayin da aka durƙusawa inda a gaise. To mala'iku Allah ya ce ku yi masa sujada, fa sajadu, suka je suka yi, illa Iblis, sai kangararan Allah sai kiya. Wa huwa alamul ajami, shi kalmar Iblis alami ne, suna na ba ajami, la ya sarrafa, bai ɗaukar sarrafi. Wa huwa abu janna, shine uban aljannu. Wal istisna mun qadai, an yi istisna in shi mun qadai dan shi bai cikin su. Aba imtana amina sujudi, sai shaidan ya hannu daga yin sujada, wastakbara, kuma ciyo girman ka sai ya haushi. Wa qala ce ana khairun minhu, yazo wani ka in sujada ga wannan nihiya, kaga bala'i ya kama shi. Da wa haka jayayya, da Allah ko da annabi Adam? Da annabi da Allah. Wa kana min al-kafirin, da dai ko tan shaidan zama ɗaya na haka cikin mala'iku, yau Allah ya bayyana cikin kahari yake. Fi ilmin Allah ta'ala, Allah da ɗaya ya san kahari na. Rana ta aka ce da asiri tunu ta tabbata ba ya da'a ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ta'ala ya kiri ubanmu annabi Adam, ya ce annabi Adamu, ga aljanna nan a yawata, komi aka so a ci. Amma da Allah ya sa asbab, sai mi istisna'in abu guda. Shi ko in kana so ko gidanka ai ma ɓanna, shi ko taɓa abin sai na ba ka kashi. To yanzu ana taɓa shi, ka ishara, yanzu shi ɗan na ƙasa wani sai ya taɓa. Don haka sai shi ɗan ya yi kitsa-kitsa duk yadda za a yi, ya za a yi ya fitar da annabi Adamu ga ni'ima ga ta Allah. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, mun ka ce ya kai Adamu, zauna kai. Shi wannan anta tawkidina lil zamir mustatir li adafin alaihi, domin uskun shina da anta amma boyayye. In ka ce wa mutum kum, ai kum anta na, amma tun da kana wani sai ka ce mai ɗaya kum, amma akwai anta ɓoye. Don haka da Allah ya ce ma annabi Adam kum, sai aka ce anta tare da akwai anta ɓoye. To sai ce wannan anta da abayyane yana karho da wacce anta ta ɓoye.
Ka zauna kai da zawjuka da matarka Hawa, ana rubuta wannan Hawa bil madda. Ka zauna aljanna wa kula minha, ku ci duk abin da kuka samu cikin ta na aljanna da yalwa da kwanciyar hankali da natsuwa, ragadan da yalwa, wasi Allah haraja fihi, babu bacin rai, babu bakin ciki, duk abin da annan aljanna an baku shi, haifa shi itun, duk abin da ku buƙata ku yawata. Amma ga sharadi, wala taqrabu hadhihi shajara, kar ku kusanta, ku kusanci wannan itacen ya guda, bil akali da ci min hawa hiya hinda aw karamu aw gairaha. Wannan cewa alkama ta ko hinda ko waye, ƙoƙari na na malamai, amma dai Allah bai koya bayyana mana ba. Ila ayi halin, akwai nau'in icce cikin aljanna da Allah ya samu annabi Adamu kaidi, kada ya taba shi. Idan ka taba shi, fatakuna fatasira min zalimin, da kai da matarka za ku kasance cikin azzalimai. Al'asina alladhina wada'u al-amra Allah, ma saban Allah da suka aza umurnin Allah fi gairi mawdhi, inda bai dace ba. Wal asalu zulm, asalin kalmar zalunci, in an ga ce wani ya zalunci, wada'u shay'a fi gairi mawdi'ihi, dora abu inda bai dace ba, shi a zalunci. Ka ba haƙƙi ga wanda ba haƙƙinsa ba, ka taimaka ma wanda shi an ka zalunta. Sai Allah yake ce mana:
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya jarraba annabi Adamu da mugun halitta, shaidan la'anatullahi alaihi. Ba dare ba rana ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa, ya yi tabbai da ra'ayi sai ya ga annabi Adamu ya taɓa wannan itacen, ya gama mai da rantsuwa. Akwai abu biyu. Na farko dai hukuncin Allah, Allah ya tabbatar da annabi Adamu ba za a ajiye aljanna ba, amma dai akwai asbabu din da zama dalilin baran aljanna da duniya da an ce nan zai haru halifa. To farkon halitta ta mun karanta. Abu na biyu, yanzu ka gane mana nan ga yi mana fi wannan sai an shirya duk ɗan Najeriya, saboda kowa ba dan ƙware na ba. Amma da za a mai su ɗan huɗu yanzu duniyar ga da sauƙi da haka wasu Allah ka ci amana su da sauƙi, saboda shi da yanzu musu ɗan huɗu ba su kusan cewa kawa Allah ba akan zalunci, don shi ma ƙarya ya cuce ka ce don Allah ba na abu. To amma ni da kai yanzu kowa ya jiya ya gani an ce don Allah an ci amanarka, ko ba ka ba? Don haka kai ma kana da ilimi, shi ana ga mutum da Allah a ci amana ta yi. Don haka in mutum na na ƙwarai, yaudara ta sauƙi gare ta. Amma mu wallahi yanzu da ka gani ɗan Najeriya kowa ta kai ne ta kai ne. Allah ka sauƙa mana. Yi mana yaudara wallahi sai ƙwallon ɓarawo wanda ya kai mai dari. Allah ta Allah ya sa magani. Idan ka in za ka shiga kasuwa, kai manta haka da akwai barayi, sai ka aje kuɗin ka gaban aljihu ko nan ga ko nan ga, sai ka shiga an zaka ce la ilaha ayyun sata. Amma shi barawo da ya san akwai su suna da zai shiga kasuwa, sai ya cire kuɗin kai can cikin kashi ne ka ɗiba ya sa ya ɗiba waɗanda kai cikin yaji da ya shigo su, sai dai nasu ba nashi ba, saboda shi ya san babu ba na ƙwarai na ba zalla. Amma kai manta haka idan hankali ka man kawo ma akwai barawo. Sai ga shaidan ya rudari babban ma annabi Adam, fa azallahu shaitan, shaidan ya gusar da annabi Adam, Iblis azhabahuma, ya gusar da suwa. Wa fi qira'atin fa azalahuma, aina hahuma, ya gusar da suwa anha, daga wannan aljanna, bi an qala, har yadda inda ya ce musu: hal adullukum ala shajaratil khuldi? Kai Adam, wannan temporary na haka aljanna, zo in kai ka wata itatanya ta dawwama da kaci ba kai ba hita, amma nan da kake kwana biyu ana shika. Da ya ga annabi ya ƙi, annabi Adam ya ƙi da fa qasahu ma billahi, ce billahi allazi la ilaha illa huwa, haka abin yake. Sai ya rance da Allah, ya ce kuma innahu la minan nasihin, kuma wallahi in san ka nake nasiha nake maka. Haka mai dare yake shiga maka da Allah shi dace ka sai ka likis, sai ga baiwa awa Allah wanga yaji akan ƙarya, shi wallahi bai kusan Allah ba. Fa akala minha, suka ci wannan itatanya, fa kharajahuma, Allah ce to kai annabi Adam ta ku fita mimma kana fihi min an-ni'im, na abin suka cikin sanan ni'ima. Wa qulna, Allah ce mun ka ce ihbidu ila al-ard, ku bar wannan aljanna ku sauka ƙasa. Antuma, kai annabi Adam da kai da matarka, wasta malama alaihi, da abin ku taro akai ne min zai tuba zuriyar ku, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zuriyar ku da zuriyar shaidan kuna maƙiyan juna. Min zulmi ba'duhum ba'dan, sashi za su zanci juna, kullum babu zama lahiya da ku da suwa. Kuma Allah ya ce wa lakum fil ardi mustaqarru, yanzu ƙasa ita auren tabbatar ku, mawdu'ul qarar, inda za ku gama rayuwarku, wa mata'un, da dan jin daɗin da za a baku, ma tamatta'una bihi min nabatiha, abin da ku ji ne tsaron da an ka baku na ƙasa, ku ci ku sha, ilahin, zuwa lokacin ajalinku, ai inda in qada ajalikum, lokacin da ajalinku ya ƙare sai ku cira ta kuma wannan gidan duniya. Allah ka tsare mu ga yaƙin shedan. Akwai lokaci? Eh, ga masu masar cika tayi nawa ka sallah? Ha, to inda kwata suka akwai. Jawo ga aya.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Annabi Adam ya riga ya saba ma Allah, abinda Allah ya hane shi dan ya ruɗe har ya kai shi sabon Allah. Don haka yanzu yana neman yaya za a yi kuma ma Allah shi da ubangiji ne. Bawa na ƙwarai ba laihi abba shi ba, amma in yi shi kuka ga Allah, shi kuma ma Allah shi tuba. Amma ka yi wa Allah laihi kuma kai kai mai baka ɗauki ma ka laihi kai, to wannan masiba ta da bala'i. Annabi yake cewa da ba ku yin zunubai kuna roƙon Allah gafara, da tuni Allah ya je da kowa ya kawo waɗansu zan halifa a cikin wannan ƙasa mu har zunubai suna tuba. Ashe ita su laihi siffata ta ɗan adam, ka ce ba ka laihi to ita hauka. Shi na cikin abin da ka dawo mu yanzu, sai kai kuskure guda a ce ma dai wani abin da kai kuskure, sai ka ce kai wallahi baka da ba, kai ta bala'i, sai ka kama randa bawal kwana kwana haka dawo ka ce a wato ai ni haka da ka nuhi, ni kaza da ka nuhi, wai dai ka ce da na ya kuskure, amma kai wai ka ce to in kai kuskure sai me? Wa bai yin kuskure? To ga uban mu annabi Adamu, annabin Allah na yawa Allah kuskure, amma da yayi fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, kalimatin kalmomi, fatalaqa Adamu, annabi Adamu ya haɗu min rabbi daga wasu ubangiji ne wasu kalmomi, alhamahu iyaha, Allah ya tusa mai sanin wasu kalma. Wa fi qira'atin bi nasbi Adama, wata qira'a sai a ce wa talaqa Adama min rabbihi kalimatu wa raf'il kalimatu, sai a raf'il ai ja'at, in aka yi nasba ga Adamu aka wa kalimatu nasba, kenan kalmomin su suka zo annabi Adamu da kansu suka shiga ƙirji ne. Wa hiya rabbana zalamna anfusina, har zuwa ƙarshen aya. Fada'a biha, ya roki Allah da ita, fataba alaihi, Allah mai karɓa tuba bawa ne, kuma ma Allah ka kutuba duk lahin da kai Allah zai yahima. Mimma la yaliku, ya tuba ga Allah ga abin da ce ga Allah ba, bi muqamihi sharif, ga matsayi ne mai daraja iri ne annabin Allah a ce gashi ya yawa a samu Allah ko kunya. Wa qad bayyana fil mudhi annahu akalaha wa huwa nasi. Wata aya Allah ya bayyana mana annabi Adam ya ci wannan itata ya manta da umarnin Allah. Wal ismatu, zama ne matsararre, annabawa ma'asumaina, la tantafi ma al isyani, ba ta kore mantuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da an shiga manzannin ya yi sallah, ya yi raka'a biyu miƙe, ya yi raka'a biyu kai zana sai sallah ne. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, shin rage sallah an kai ko kuma mantuwa kai? Sai ce ba a rage ba kun ban manta ba. Zulje ce a'a, an dai guda kan lallai ko an rage sallah an kai wata kai. Abinda annabi ya ce, abinda Zulje ne ce haka nan na kaga bai ce mu manya aka gyara ma ba. Jama'a suka ce lalle sadaka a biyu an kai. Annabi ya miƙe kawo sadaka a biyu ya sallame ba adiya ya kabliya. A ƙarshe sai ce bi ya ce ni mutum niki ina mantuwa, in nin manta ku tuna ta da ni. Amma kai yanzu wai kai wani galbe Wai ba ka mantowa, wai ba ka kuskure, haka akwai haka kanka. Allah ka shirya da muwa. Annabi Adam ya tuba ma Allah, kuma Allah ya karɓi tuba tai. Wa ma'a zalika uqiba bi khuruji min aljannati, amma tare da cewa ya tuba kuma Allah ya yahe mai, Allah ce sai mun yi ma uquba da fitar da kai wannan aljanna. Ala haddi sayyi'ati abrari hasanatil abrari sayyi'atil muqarrabin. Ayyukan da waɗansu suka yi, wani yanzu yau in kai nahila raka uku cikin dare, kai yazo uku cikin dare, haƙuri ka kai, wallahi raka ta uku jiya ni hizo uku sanan na kwanta. To shi ko wani in ya hizo biyar kuka ma ya kai, na lalace, kullum hizo 10 nake cikin dare, amma uku ɗaya ɗaya ne, saboda ba matsayin kuɗi ga Allah ba. To annabi Adam zamani nan daban, sai Allah ya mai wannan. Innahu huwa tawwab, don Allah mai karɓar tuba na ala ibadihi ga bayan sa, rahimin bihim, mai jin kai na gare su. Allah ya gafarta mana, kai mana jin kanka. Abin da kawai sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kura kure Allah.